Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, bayan haka, bayan Allah, godiya ta tabbata ga Allah wanda ba shi da makani tun kafin makani a duniya, gabas ko yamma, kudu ko arewa, ba shi da matsuguni a wannan duniya tamu tun kafin a samu mutum ko aljani, babu tsuntsaye ballantana dabbobi. Allah shi shi kaɗai ne yake ɓantu da kaɗaituwarsa tun tuntuni ya dawwama a haka. Allah shi shi kaɗai ne a cikin tsarkinsa, Allah shi ne a cikin shayabo, ba shi da wani makamanci kuma ba shi da wani wato wanda za a buga misali da shi, kuma Allah ba zai gushe ba, a haka yake, ba shi da mataimaki, shi shi kaɗai ne ya yi halitta. Allah ta'ala shi yake jujjuya al'amura, shi ke jujjuya al'amura yadda ya ga dama. Dukkanin wasu ƙadarori suna ikonsa, kamar yadda ya faɗa cikin littafinsa: laisa kamislihi shay'un, babu wani kamkarsa a cikin halitta. Allah shine mai ji kuma yana gani. Allah shi ke ɗagawa, shi ke ɗaga darajar wasu, kuma Allah shine abin yabo, shine abin godewa a kowane lokaci. Wato ɗaukaka da daidaituwa ta tabbata ga Allah shi shi kaɗai. Jiki ba zai iya fuskanta Ubangiji ba, babu wani hankali da zai iya sawwara maka ya Allah yake, babu wasu al'amura da suke faruwa da za su bayyana maka gafa yadda Allah yake, ainihin yadda yake. Allah ta'ala babu wanda yake iya, ba wani mai hankali da yake iya kewayewa da sanin Allah. Wala yuhiduna bihi ilma, ba wanda ya isa ya gane Allah saboda tsabar iliminsa, ballantana tunanin masu tunani. Lallai Ubangiji sunaye kyawawa nasa ne, ɗaukaka tabbatacciya dawwamammiya tana gare shi. Shine Ubangijin da baya ƙarewa, baya zagonyewa. Muna sifanta shi da sifofin da ya sifanta kansa da su, cikin sifofin da suke tabbatar da girmansa da tsarkakarsa, cikin sifofin da Allah ya saukar a cikin littafinsa ko kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani a cikin maganganunsa. Mun yi imani da Allah wanda babu wani ubangijin sai shi shi kadai, shine rayayye, tsayayye, mai ji, mai gani, mai ilimi, mai iko, mai tausayi da rahama. Mulki da tsarki yana gare shi mai girma, shine mai tausayawa kuma mai ba da labari, kuma shine mafi kusa gare ka. Idan ka roƙe shi yana jin ka, zai amsa maka. Kai, Allah ma yana magana, Allah yana da nufi, Allah yana aikata abin da ya ga dama, yana kamewa, yana shimfiɗawa, ya wadata wani, ya talauta wani, yana yin fushi kuma yana yarda, yana so kuma yana ƙi. Kai, Allah ma yana dariya kuma yana umarni, yana hani da ainihin wato fuskarsa mai girma. Allah shine mai ji, ji cikakken ji. Allah shine mai gani, gani dai irin wanda ka sani. Amma ko shakka babu ka san ganin sauro daban, ganin giwa daban, ganin mutum daban, amma sunan su gani. To a cikin suna ne suka yi sifa da sunan, sunan iri ɗaya ne amma sifar ya sha bamban. Ganin Allah ba irin ganin mutum ba ne, jin Allah ba irin jin mutum ba ne, maganar Allah ba irin ta mutum bace. Domin idan Allah zai bayyana, to duwatsu suna iya ragargajewa, kamar yadda ya bayyana a kisa Annabi Musa alaihi salam. Idan Allah zai magana, mala'iku ma su ma suke yi gaba ɗayan su kaf, har da Jibrilu su ma suke yi. Sai daga baya Jibrilu ya farfado, idan ya zo wucewa sai mala'iku su ba su tashi, tunda Allah bai kaddara mutuwa sai ta har abada ba, sai su ce: "Maza qala rabbukum?" Sai ce: "Qala al-haq wa huwa al-aliyyul kabir." Allah yana magana irin wadda ta dace da shi subhanahu wa ta'ala. Ubangiji yana da hannaye guda biyu, yana da hannuwa guda biyu. Bal yadahu mabsudatani yunfiqu kaifa yasha. Wani hadisi ya ce gaba ɗayan hannun Allah dama ne, dukkanin hannayensa guda biyu dama ne. Allah yana kamawa da ƙudurarsa da ikonsa da girmansa da kuma jarrabawarsa.
Kai, Ubangiji bai gushe ba dai a haka yake. Ya ku bayan Allah, Ubangijinku fa yana sama, ya daidaita akan al'arshinsa, baya cikin halittunsa baki ɗaya, bana min khalqihi. Amma duk da yana sama, babu wani abu da yake ɓuya cikin al'amuran bayansa. In an ce bayi, ba kai kaɗai ba, da dabbobi da duwatsu da macizai da ruwa da kunami da duk wani abin da ya da ba Allah ba, bayan Allah ne. Allah ta'ala iliminsa yana kewaye da kowa, kamar yadda ganinsa yana kewaye da kowa a cikin zatin Ubangiji. Sifofin Allah ba su da kama a cikin halittarsa. Ba wani abu da za a iya buga misali a ce ma Allah kamar kaza. Shi sa ma ya tabbata 'yan aljanna, Allah ya sa mu ne, idan sun ga Ubangiji, gani ne wanda ba a iya haddace shi, kuma ba a dawowa a tattauna akan ganin, saboda ai laisa kamislihi shay'un. In zaka ba da labari, dole sai ka buga misali. To Allah ba shi da kamar kowa. Shi sa idan an gani, nan ake barin ganin, ba a dawowa a gidan aljanna a tattauna cewa ga fai da mu ga Allah, saboda in zaka ba da labari akwai buƙatar ka buga misali. Kuma ganin Allah ya fi komai a duniya da lahira, kai ya fi aljannan ma daɗi. Shi yasa sai bayan an shiga aljanna ake ganin Allah. Allah ya sa mu gan shi wato a gidan aljanna. Lallai bayan Allah, Ubangijinku ya sifantu da sifofi na girma da ɗaukaka irin wanda ya dace da shi. Babu wani tunani da zai iya tunanowa ko zato da zai iya zato da tsammani a duniya ya ce ga yadda Allah yake. Kai, Allah ma idanun duniyan nan ba sa iya ganinsa. Ba wanda zai iya ganin Allah da wannan ido ɗin nasa, babu shi a duniya. Allah bai yi wanda zai iya ganinsa da idanun nan ba, sai bayan an mutu an tashi. Za mu yi imani da abin da ya tabbata cewa ana cewa Allah na nan, yana da kaza, yana da kaza, ko wadda manzansa ya tabbatar mai da shi na sifofinsa. Lallai Ubangijinmu subhanahu wata'ala ya koru daga dukkanin masu tawili da suke cewa Allah baya gani, gani ba gani ba, ji ne ba ji ba, hannu ba hannu ba, su ce kudura. To babu ruwanmu da wannan tawili din. Lallai Ubangiji yana da duk abin da ya ce yana da shi. Duk abin da Allah ya nasabta wa kansa, in dai ya tabbata a Ƙur'ani ko a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to muna tabbatar masa da shi. Mun yadda da su, mun tabbatar da su. Ya Ubangiji, da girmanka da dacewarka, babu ruwanmu da masu tawili da masu korewa da masu jayayya da kuma masu buga misali. Ba ma tare da su, ba ma buga misali. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Madalla da Allah, wa ya fi Allah kyakkyawa halitta? To da wannan Ubangijin ne muke bautawa. Wannan Ubangijin shi musulmi suke bautawa na ƙwarai, gare shi suke sujjada, gare shi suke sallah. Bayan Allah, duk wanda ya nufaci sallarsa da ibadarsa bi ayi nau'in min ibadatillah, ya nufaci wani ubangijin da ba shi da wannan sifofi ɗin, to gaskiya yana bautata wani ba Allah ba, kuma ya kafirce wa Allah, baya da gafara a gurinsa in dai bai tuba ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, lallai ubangijin ku fa shine wanda ya halicci sammai wato da ƙasai a kwanaki guda 6, sannan kuma ya daidaita akan al'arshi. Allah shine yake mai da dare ya bi rana ta halifance dare, ko dare ya halifance rana. Ya ku bayan Allah, a cikin Alƙur'ani ayoyin da suka yi magana akan daidaituwar Allah a sama, wannan suna da yawan gaske. Za mu ambaci wasu sashi ne kaɗan, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, lallai Ubangijinku shi ya halicci sammai da ƙasai a kwanaki 6, sannan ya nufaci sama, ya daidaita akan al'arshi, yake jujjuya lamura daga can. Babu wanda zai cece ku sai inda izinin Allah. Wannan kuma shine Ubangijinku, ba za ku bautata masa. Shin ba za mu yi hankali ba? Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa. Allah ta'ala ya ce Ubangiji shine ya ɗaga wannan saman ba tare da wani tushe ko al'amudi ko fila da kuke gani ta tare ta ba, ta tokare wannan saman. Allah shine yake jujjuya rana da wata, duk a hannunsa suke. Sannan kullum dukkanin waɗannan suna gudana ne zuwa wani lokaci da Allah ta'ala ya sa wa lokaci na ƙarewa. Daga nan Allah yake jujjuya lamuransa baki ɗaya. Allah yana muku bayanin ayoyinsa domin ko kwa yadda da haɗuwa da Ubangijinku, ko kwa sami yaƙini cewa tabbas fa za a haɗu da Ubangiji.
Allah ta'ala ya faɗa ya ce shine Ar-Rahman alal arshi stawa, yana kan al'arshin sa ya daidaita. Lalle Ubangiji shine wanda ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu a kwanaki guda 6. Shi yasa zaka gani Kirista suna huta ranar Lahadi, wai da Allah ya yi halitta, wai ran Lahadi shine ya huta, shine suke hutu ran Lahadi. To musulmi ba ruwansu da wannan hutun, ba ruwansu da wannan hutun. Allah ba hutawa yake ba. Yasa ya ce ma masana min lughub, gajiya ba ta same mu ba. Halittar da muka yi na duniya a kwana 6, wallahi ba mu gaji ba. Allah ya yi haka ne don ya nuna ma bin abu sannu sannu. In za ka iya abu yau, bari sai gobe ko jibi, kakka yi shi rana ɗaya. Shi sa Allah ya kwana 6 yanayi. In ya ga dama sai ce kun fakanat, sai duniya ta kasance, amma ya halicce ta da duwatsunta da komai da komai a kwanaki 6. Ko iya hakan ne ma wadatarsa, to ai wannan ubangijin ya kai mai ƙarfi. Saboda haka shine ya daidaita kan al'arshi. Ubangijinku shine ya halicci abin da ke wato tsakanin sammai da ƙasai din a kwanaki guda 6, kuma ya koma kan al'arshinsa. Wa ba ku da wani Ubangiji ba shi ba wanda zai ƙwace ku, shin ba za ku yi imani ba? Allah ta'ala ya ce yana jujjuya lamura daga sama, komai daga sama yake sauko da shi. Kai mala'iku ma suna hauhawa zuwa gare shi a wani kwanaki, kwanakin da a can duk kwana ɗaya, lissafin kwana ɗaya a lahira a gurin Allah shekara 50,000 ne irin ta duniya, shine kwana ɗaya. To kaga wannan kwanan shi za a yi a filin kiyama shekara 50,000. Wani hadisin ya ce shekara 70, aya ta ce shekara 50,000, al fi sanatin mimma ta'uddun. Allah ta'ala ya kuma cewa Allah shine ya halicci sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai a kwanaki guda 6, sannan kuma idaidaita akan al'arshi. Duk abin da ya shiga cikin ƙasa Allah ya san shi, da wanda ya fito Allah ya sani. Allah shi ke sauka muku da ruwa daga sama, yana sama, sannan yake fitar da duk wani alkhairai. Sannan Ubangiji yana tare da ku da iliminsa, ba bi za ta yi ba, duk inda kuka kasance. Lalle Ubangiji dangane da abin da kuke aikatawa wallahi yana sani. Muna shaidawa cewa Allah shi shi kaɗai ne abin bauta, shi shi kaɗai ya kamata a bautatawa. Duk wanda ake bautawa ba Allah bai dace ba. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne wanda Allah ya zaɓe shi da risalarsa. Allah ta'ala ya zaɓe shi, ya sauka mai da littafi, littafi bayyananne wanda ɓata baya zuwa masa ta gefe ko ta dama ko ta ƙasa ko ta sama. Allah ta'ala ya ba wa Ƙur'ani kariya. Lallai wannan ainihin wato Ubangiji shine shayabo abun godiya. Allah ya ƙara tsira da salati da taslimi ga manzon Allah da sahabbansa da ainihin wato abokansa da matansa da gidansa baki ɗaya da wanda suka biyo bayansa da kyautatawa. Wannan shine manzo mafi girman falala. Bayan haka, bayan Allah, a cikin hadisi ingantattu abin da yake mana nuni akan cewa lallai ya tabbata cewa Allah na sama, akwai hadisin Jubair bin Mut'im yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah, lallai Ubangijinku, fauqa arshi, yana saman arshinsa, fauqa samawati, yana sama samansa, wa samawati, ita kuma samansa, fauqa ardihi, tana saman ƙasa. Kaga ai ba akan ƙasa take ba, tana sama. Yake cewa kamar ƙubba ne, ƙubba a cikin masallaci ake yin ta, irin masallacin da ake yi a masa wannan a ƙubba a tsakiya. To sai ya nuna cewa kamar haka, yana nufin yana sifanta wato al'arshin Ubangiji kenan. Dan me yasa manzon Allah ba zai sifanta ba? Ai ya je ya gani ko ya je har gurin ya gani. Ma zagal basar wa ma tagha. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa to sai sahabi ya mana ishara, ya ce manzon Allah ya nuni da hannunsa, ya ce misali qubba. A qubba shine wannan dan abin da ake a tsakiya a tura shi haka. In ka hau saman masallacin zaka gani masallatan da suke da ɗakin ko irin waɗannan qubba din. Manzon Allah ya yi nuni zuwa ga wannan. Allah ya ƙara mai salati da yadda da aminci. Manzon Allah sallam yake faɗa a cikin wannan hadisi ya ce to arrahimuna yarhamur Rahman, lallai masu tausayi Allah mai rahama zai musu tausayi. Irhamu ahal ardi, ku yi wa wanda suke ban ƙasa tausayi, ku tausaya musu, yarhamukum man fis sama, wanda yake a sama zai muku rahama. Hadisin wato Turmuzi, kuma hadisi ne hasan sahihi kamar yadda Turmuzi ya faɗa. Haka nan daga Muawiya ibn Hakam As-Sulami ya ce na ce ya Rasulullah, wata mata ce, wata baiwa ce taɓatan mai da dabbarsa tana mai kiwo, sai ya kwaɗa mata mari a fuska. Manzo Allah ya ce dan me zaka mare ta?
Ya damu, sai ya ce, ya manzan Allah, bana yanta ta ba? Sai ya ce, a'a, fara kira min ita. Sai aka kirawo ta, sai manzan Allah ya ce, ke, ina Allah yake? Ta ce yana sama. Ta ce yana sama. Yanzu kaga bata zama wato baiwa ce, bata zama ya ba. Manzan Allah yake tambaye ta, ta ce yana sama. Yace, to ni kuma waye? Ta ce kai manzan Allah ne. Sai ya ce, kai, in maza ka yanta ta, wannan mumina ce, saboda ta yadda Allah na sama kuma ta yadda shi manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Haka nan hadisin Ata bin Yasari daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mamaci zai mutu, mala'iku suna zuwa gurinsa. Sai ka shirya. In mamaci zai mutu, mala'iku suna zuwa gurinsa. Idan dai mutum na ƙwarai ne, wallahi malam, mala'iku za su ce masa, fito da wannan, ke rai, fito, fito, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, fito da kanki, kake damu, amma ki ji nutsuwa. Ya ke wannan rai mai kyau wanda yake a cikin jiki lafiyayye, fito, ana miki albishiri da wani ƙanshi da kuma Ubangiji mai gafara, ba mai fushi da ke ba. Ba za a gushe ana gaya wannan rai haka ba har sai ta fita, sannan sai a yi sama da ita. Ka gani? Sai a yi sama da wannan rai. Gurin wa za a je? Gun Allah, ila sama. An je fa yastaftihu, sai a kwankwasa ƙofa a nemi a buɗe, sai mala'iku su ce, madalla, waye wannan? A ce ai wane ne. Su ce maraba da wane dan wane, rai kyakkyawa a jiki kyakkyawa da ta fito, madalla, ki shiga cikin godiyar Allah, muna miki bishara ke wannan rai da ƙanshi da gafara daga wajen ubangijinki, babu fushi. Haka ba za a gushi ana gaya wannan rai ta mumini wannan ba kafin ku wanke shi, har sai ta je zuwa saman dai da Ubangiji yake. Alhadis. Kaga da Allah yana son ya ga manzon Allah, ina ya kai shi? Sama ya kira shi. Nan ne kadai ofishin Allah. Ba inda Allah ya ga manzon Allah sai a sama. Amma da Allah yana so ya tattauna da Annabi Musa dan ya nuna muku akwai wanda ya fi Annabi Musa, sai Allah ta'ala ya yi zance da shi a duniya a wani guri da ake kiran Ɗuri Saina'a ko Ɗuri Sina'a. Amma zance baya nufin gurin ya zo. Shi sa Musa ya ce, ya Allah, bari in ganka. Ya ce, ai ba za ka ganni ba, idan ka baya iya gani na ko da kai annabi ne. Wanda Allah ya bayyana wani haske nasa cikin ƙudurarsa, Annabi Musa da duwatsun gurin ba su zauna lafiya ba. Yace, na tuba ya Allah, ashe ba za a iya ganin ka ba, na haƙura. Haka nan hadisin Abu Huraira, manzon Allah yake cewa, na rantse da wanda raina ke hannunsa. Kaga Allah na da hannu. Wallahi babu wani mutum da zai kira matarsa zuwa shimfiɗarta ta ƙi zuwa, wallahi sai wanda yake sama yana fushi da ita, har sai mijinta ya yarda da ita. Haka nan hadisin Abu Dawud daga Dara Qutni daga Abu Huraira yake cewa na ji manzon Allah yana cewa lalle Allah ta'ala ya rubuta wato wasu al'amura tun kafin ya halicci halittu. Ya ce me ya rubuta? Allah ya ce lalle rahamata ta riga fushina, kuma na haɗa rahamatawa a gurina, ina can fauka arshi, yana can sama a arshinsa. Hadisin Bukhari da Muslim. Ku sani ya ku bayan Allah, Ubangijinku yana sama. Yadda cewa Allah na sama wannan imani ne, kin yadda da wannan kafirci ne, saba wa ayoyi ne sama da guda 10 da muka kawo. Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, wani ya zo wajensa yana tambaya ana karatu, ya ce, ya Maliku, kaifal istawa? Ya Allah yake a sama? An ce yana sama, ya yake? Zama yi, tsayuwa yake, kashin gidaye ya a kwance yake, ya aka? Imamu Malik bai ji daɗin tambaya ba, ya ce al-istiwa'u ma'lum, daidaituwa a sama ai kowa ya sani, wal kaif, ya yake, majhul, wannan ban sani ba, ba wanda ya sani a duniya har annabawa. Wa su'alu anhu biɗa, tambaya ya Allah yake wannan biɗa ne, ba a san wannan ba, ba wanda ya taba tambaya manzon Allah ya Allah yake a sama, dan me zaka fara da shi? Wa inkaruhu kufur, inkarin cewa Allah baya san wannan kafirci ne, dan ya saba ayoyi, ya saba wa nassoshin hadisai da ayoyi. Imam Malik ya ce da Allah ku mutane na fadata, abokaina na karatu, ɗalibai, kada in ƙara ganin fuskar wannan, ya zo ne ya sa wa ɗalibai shubha a ce Allah baya sama. To don haka ya ku bayan Allah, Ubangijinku na sama. Bai dace, babu wani wanda yake da iko ya ce ya leƙa gurin Allah, ballantana ya samo wani abu, ballantana ya karɓo wani zance na shari'a a gurin Allah. Don haka ba za mu yadda ba, ba mu taɓa yadda ba da wani mutum cikin mutane ya ce wai wane ya haɗu da Allah tun kafin mutuwarsa. Allah ta'ala baya cikin halittarsa, baya cakuɗe da su, yana sama da su, yana sama da halittarsa. In an tambaye ka, to shi can al'arshi halittar wane ne? To Allah shi ya sama wa kansa wannan gurin, Kuma shi ya halicci wannan al'arshin. Al'arshin ba sifar Allah bace, ba jikinsa bane, guri ne da Allah ya yi wa kansa, amma a inda babu wata halitta da taɓa zuwa banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Isra'i aka yi, Jibril ya ce tsaya nan, kai wuce, ni nan ne wajena. Yace ya zan tafi ban san hanya ba? Yace ya manzon Allah, ai ba wanda ya taɓa zuwa nan ya wuce nan gun, ba za a iya ba, wuce kun. Kuma haka Allah ya kira shi har ije ya tattauna da Allah, ya karɓo mana masoyiyanmu, ita ce sallah, muke ainihin wato bauta wa Allah da ita, gashi yanzu za mu yi ta. Don haka Ahlus sunna ba su taɓa yadda cewa akwai wato Allah yana ko ina ba, irin aƙida asha'ira da wasu daga cikin sufaye. Don haka idan Ahlus sunna suka ce Allah na sama, suka ce Allah baya ko ina, yana inda ya tabbatar da kansa, to ya nuna cewa shari'a ba ta yiwa sai da aya ko da hadisi. Amma idan wasu daga cikin sufaye miyagun cikinsu suka ce Allah yana ko ina, to shi sa da sun ci tuwo sun sha ruwa sai wane ya haɗu da Allah. Haka suke faɗa, wai wane ya gama cin tuwo yana shan kwana kawai sai ga Allah. Saboda haka sai karɓo shari'a, sai suka dinga shar'anta wa mutane wasu al'amura wanda yanzu sun rikita da duniya. An ɗauka cewa wannan ita ce ibadar Allah, an ɗauka wannan ita ce bautar Allah. Duk wanda ya ce ma ya ga Allah, ka ce ƙarya yake. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin sahabbai akwai saɓani, ya ga Allah ko bai gani ba. Aisha ta ce bai gani ba. Duk wanda ya ce wa manzon Allah ya ga Allah, ƙarya yake. Wasu daga cikin sahabbai suka ce ya ga Allah, aka ce da zuciya ya gan shi. To in a cikin sahabbai akwai saɓani akan manzon Allah, annabin al'umma, to waye kuma ya isa shi kuma a ce babu saɓani a kansa? Ba ma saɓani ba, ƙarya kake, ba ga Allah ba. Babu wanda ya sai ga Allah. Annabi Musa ya ce ya Allah, ina so in ganka, ya ce ba zai yiwu ba, kuma bai gan shi ba, gashi na cikin Alƙur'ani. Saboda haka babu wanda ya ga Allah, ballantana ya karɓo mana sako. Kuma Allah ta'ala ya ku tunda fatratul wahayi ta tsinke, an gama wahayi, an gama shari'a a iyakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daidai zamanin sa, a ran da ya mutu, daga nan an gama shari'a. Duk abin da ya zo baya in dai na shari'a ne, to wannan musulmi ba za su karɓe shi ba, ba kuma za su yi aiki da shi ba, ba kuma za su taɓa yadda ba. Allah ta'ala ya fahimtar da mu daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da daidai, Allah ya fahimtar da mu sunna, ya raba mu da bata, ya raba mu da dukkanin shari'a, ya haɗa mu da dukkanin shari'a, ya raba mu da dukkanin bata. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.